Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Musamman ma masu kallon mu a channels ɗinmu na YouTube da kuma channel ɗinmu na YouTube na Salinga Pi Network, haka page ɗinmu a Facebook na Salinga TV, da kuma masu kallon mu a TikTok a Salinga TV, sai kuma masu kallon mu a Zango TV wanda Salisu Mai Kankan ke jagoranta wannan gida da ke ainihin Nijar, a Ghana afwan, wanda suke gudanar da shirye-shiryen su akan satellite. To, muna ma kowa fata alkhairi. Wato akwai masu tambaya ta da yawa dangane da magana shiga community ɗinmu na Salinga TV Pi community. Shi yasa ni deciding I choose to make a program specifically akan Salinga TV Pi community. Wannan community namu abubuwa ne guda biyu suka haɗa mu. Na farko Salinga TV, sai kuma Pi Network. Salinga TV kafa ce da muke ainihin yin program da ya shafi Pi Network. To, a nan mafi yawancin mutanenmu da suke cikin community ɗinmu muka haɗu. Kamar yadda tuntuni nake faɗa cewa mu ba Pi ne kaɗai a gabanmu ba, a'a, yaya za mu yi mu gyara kawunanmu, yaya za mu yi mu canza ƙwaƙwalenmu, yaya za mu yi mu canza tunaninmu. Ina jin masu bibiya na za su bani wannan shaida cewa ina wannan magana. Shine dalilin ainihin ƙirƙiro wancan Salinga TV Pi community. Saboda mu mutane ne wanda muka yarda Pi gaskiya ne. Akwai lokacin da Pi zai biya mana buƙatunmu na duniya, har zai iya sanadiyyar biya mana buƙatunmu na gobe kiyama insha Allahu rabbi, in muka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. To, kasancewa mun yarda Pi gaskiya ne, muka ga kuma akwai mutane masu tunani irin namu waɗanda suka yarda cewa eh, da gaske wannan Pi ɗin gaskiya ce. To, shi yasa muka ce to, duk wanda yake so ya zo mu yi wannan tafiya, to ya zo ya yi rajista da community ɗinmu. Biya za ka yi, ka yi rajista, sannan kuma ka ga abubuwan da muke aiwatarwa. Muna ilmantar da kanmu, muna faɗakar da kanmu, muna ba kanmu shawarwari ya za a yi mu zama ingantattun mutane, ya za a yi mu saba da abin da muka ji kakanninmu suna yi na taimakon juna, ya za a yi mu zama mutane masu taimakekeniyan juna, ya za a yi mu cire cewa daga ni sai ni. Kaman wani aboki na min lissafi, in ka bashi abubuwa ka ce ka raba ma mutane, sai ya ce okay, sai ya ce I, me, myself and my family. Akwai na I, akwai na me, akwai na myself, sannan akwai na my family. Kaga wannan son kai yayi yawa. To, mu a Salinga TV Pi community muna ƙoƙari mu yi eradicating ɗin wancan mummunan tunani. Ya zama idan aka ce maka gashi na mutane ne, to ya zama na mutanen ne da gaske ne. Kai ma kana iya shiga cikin mutanen duk da an baka na mutane ne, kaga sai ku haɗu gaba ɗaya ku amfana. Saɓanin ka riƙe kai kaɗai ko kuma daga kai sai iyalinka, while kuma other people su da ya kamata ma su amfana ba su yi ba. To, wannan shine muke ƙoƙarin ginawa a zukatanmu a cikin community ɗin na Salinga TV Pi. Idan muka saba da gina kanmu, muka saba da gina ƙasarmu, muka saba da gina yankinmu, muka saba da gina al'ummarmu, to lokacin da Pi ta zauna da ƙafafuwanta, ta tsaya da ƙafafuwanta, ba mu buƙatar orientation, saboda dama ya zama jinin jikinmu. Sai mu ci gaba da faɗaɗa ayyukan alkhairi. Arewacin Najeriya mu gina ta, mu gina al'ummarmu, mu ƙara wayar musu da kai. To, kafin ka ce menene, nan da shekaru kaza bayan mun ƙaura, sai ka yi ta mamaki a ce, oh, da fa nan da shekara kaza arewa kaza ne, amma kaga yanzu. Kuma babu mamaki sanadiyyan wannan abubuwan da muke yi da kuma muke da ƙudurin yi a yanzu, in Allah ya bamu sa'a, shine za mu kai ga wancan lokaci. Saboda haka wannan shine abin da muke a Salinga TV Pi community. Muna developing ɗin zukatanmu ne, mu developing ɗin shi ya dinga tunanin me zan yi ma ƙasata, me zan yi ma yankina na arewa, me zan yi ma anguwata, me zan yi ma garina, me zan yi ma ƙaramar hukumata. Wannan kullum shine tunaninmu. Shi yasa kuka ga muna da wannan tsare-tsaren, kowace jiha muna da shugaba.
Sannan za mu zo mu ware kuma kowace ƙaramar hukuma tana da shugabanta, sannan kowane ward tana da shugabanta da mutanenta. Wannan shine abubuwan da muke ƙoƙarin yi. Muna fata waɗanda suke da irin wannan sha'awa tafiya, to ku ne muke buƙata ku zo ku yi rijista da mu, ba wanda kawai a'a 'yan a kwashe a tara kawai kowa ya, a'a, ba shine a gabanmu ba, babu. Saboda haka muna ƙara kiran mutanenmu, musamman ma waɗanda already suka tuturo min request na maganar registration lokacin nan muna kwance bana da lafiya. To akwai saƙonni da dama, kuma ga yanzu alhamdulillah Allah ya bamu lafiya, Allah ya bamu lafiya, afwan, mun dawo, amma kuma still saƙonnin sai ƙara yawa suke. To in Allah ya so ya yarda za mu yi wannan tafiya. Kuma duk wanda ya yi min magana ya ce yana so ya rijista, ka sha kuruminka, zan zo kanka kuma za a yi maka in Allah ya so ya yarda. Akwai wani program da ƙanina Abubakar ya yi kwanaki can da na ce muku ya jawo hankalin mata akan waya, musamman ma 'yan mata. Ya ce wannan wayar da kike riƙe da shi waya ce wanda zai taimaka ma rayuwarki, musamman ma maganar tara kayan aure, ba sai kin je kin ɓata rayuwanki ba. In ban manta ba, bidiyon nan na kusa, bari mu zaƙulo shi mu ji me yake cewa.
Kun ga yanzu akwai ƙannenmu mata, 'yan mata, 'yan shekara 15, 16 suna riƙe waya, babban waya, suna siyan data, sai dai su chatting da samari da sauransu, kuma 'ya'yan talakawa ne. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo mana kuke ga mata suna yawo ba aure shine yawanci ire-irensu idan suka isa aure, ga wani ya zo, in iyayen ba su da abin aurar da su, sai ku ga ana ta ɗagawa ko kuma ana ta yin haka, ana ta haka, har ƙarshe dai ita kullum tana ƙara girma a gidansu, tana ƙara idonta yana ƙara buɗewa, sai ga ta fara lalacewa. To amma yanzu 'yan wa'annan shekaru 16, 18, 20 ɗin, da a ce za mu koya musu irin wannan harkar ta mining ɗin nan, su kuma za su dage su yi shi tuƙuru, kullum za su ɗan shiga su taɓa sau ɗaya. Da wannan nake muku albishir, na buɗe Telegram channel saboda ku. Zan ba ku mafi ƙaranci mining apps da testnet kamar guda 20. To mu koma kan maganar mu, da za su daure a ce suna yin mining ɗin abubuwan nan kamar koda guda shida ko bakwai kullum, wallahi daga nan zuwa lokacin za su kai shekara 20 ko 22 ko 23 ko, wallahi sun tara kuɗin da ba sai iyayensu sun sai musu kayan aure ba. Su da kansu suna da 'yan miliyoyi a hannunsu da su sai ma kansu komi cikin rufin asiri. Daga miliyan 1 zuwa miliyan 5 wallahi za ki iya tarawa cikin shekara 3 ko shekara 4, in dai kika mai da hankali kina yin wannan mining ɗin wanda bai saba ma addini ba.
To barkanmu da dawowa Abubakar, barka da aiki. Wato kun ga wayar nan da muke amfani da ita ko, idan ba mu yi amfani da wannan wayar mun azurta kanmu ba, mun ilmantar da kanmu ba, mun wayar da kanmu, to me amfanin ta? Zunubi? Me ta ƙirƙiro ma kanmu shirme? No. Waya da Allah yi mana ni'ima ce gare mu, kuma muna kira kowa ya yi amfani da wayarsa ta hanyar da ta dace. Da fata Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. A kasance tare da shirinmu na gaba wanda za mu ci gaba da kawo muku hirar da muka yi da Rayana Hashim insha Allah. Assalamu alaikum.